أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أبت لا تعبد الشيطان، إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا أبتي لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. To jiya mun wuce wa fil kitab Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Wata shi Annabi Ibrahim mai gaskiya ne, annabin Allah ne, kuma kullum duk inda Allah ya kawo sunan sai cewa wa ma kana minal mushriki. Wato shi wani bawan Allah ne aka haife shi a zamanin Namaruzu. Abin da ya faru, shi Namaruzu din ya yi mafarki, sai aka tara masa malamai, sai aka ce masa aya cikin wayannan mutane da alama za a haifi wani yaro, yaron nan shi zai karya mulkinka. Sai ya ce a shi ko mulkinsa ba zai karye ba, saboda haka shi yadda yake so ma ba ma irin na Annabi Musa da Fir'auna ba, da shi Fir'auna ya bari ana aihuwa, shi ana yayyan ana kashe yaran ne. Shi wannan sarkin cewa ya raba mata da mazan gaba ɗaya kawai, saboda haka namiji ba zai ga matar shi ba sai lokacin haila. Kaji Allah mai bawa dama gaba ɗaya ce wai shi kar mutu saboda kar mulkin sa ya ƙare. Sai ce ai sai ba mace da namiji sun haɗu tukunna ko sannan za a samu yaron, sannan za a samu yaron. To saboda haka a raba mata da mazan gaba ɗaya. Saboda haka in ka ga namiji ya je wajen matar shi sai lokacin haida. Ana haka sai zama shi kuma mahaifin Annabi Ibrahim waziri ne a fadar sarki. To sai sarki ya aike shi zuwa ya shiga gari ya je ya yi haka aike shi. To ba amma an masa tokaciya kar ya shiga inda matarsa suke. Sai ta ranka yadda ai mu fi ka san mulkin, ai mu kana mulki mu muke mulki, duk abin da zai kare mulki ka kuma ai mu ne za mu fara kare maka hakkinka. Ya ce to ka kiyaye dai in an shiga dai kar a je wajen iyali. To sai aka shiga, bayan ya ji ya gama buƙata ya shiga wajen iyalai, kuma sai Allah ya sai zayyana masa matar shi, sai ya ji sha'awarta. Da yake Allah ya za a yi haka, saboda shi Allah duk abin da yake so ya yi zai yi a lokacin kuma da yake so za a yi abu, ba ko sifar ɗaya ba za a canja ba. Shikenan ya kwanta da iyalin shi, yana kwanciya da idan ba sai ciki ya shiga. To kaga dai in ciki kan ya fito ka ai ba al'amari, kaga waziri ne zai bar waziri abu dai tashin hankali. To da yake Allah da hikimar shi, dan shi Allah shi yake, kaga dai wacce ita sai da a Maryam ba a take aka yi cikin baka a gyara. Saboda haka shi ita mahaifiyar sai gina Ibrahim sai ta ciki din, sai ya zama cikin baya girma, da mu yake girma zai Allah ke ɓoye shi a cikin mutane. To ciki dai ga shi har ya kai aihuwa ko ba dama ta nuna ba da mutane da cikin mutane ba ta san mata, ba san mata da ita suna da ciki. Lokacin da naƙuda ya zo mata sai ta yi sauri ta tafi cikin wani kogo. Ta shiga cikin kogon da ba ko ruwa, sai ta haife shi. Ta haifi Annabi Ibrahim, ta wanke shi, ta ake ba ta yi wanka, sai ta bar shi a cikin kogo ɗin hannun Allah. Sai ta kawo nawa sai ta rufe kogon, ya zama cewa dai ba wanda zai shiga. Wato Allah yana mata ilhami yadda za ta yi, kamar yadda aka yi wa Wa awhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani. Ita ma Allah ya shirya mata, yana mata ilhamin yadda za ta yi. Saboda duk abin da kaga ɗan adam yake da iradar Allah ne. Ko me ka gani yanzu kaga ta kai turawa, ikon Allah, bature ya mana jirgi, ya yi kaza. A'a, ai da ilhamin Allah ya yi jirgi. Kowa ya abu haka Allah ya saka. Yayin yadda yanzu dan mutum kawai da yana rubuta alqur'ani, ai ilhami ne daga Allah. Ka gana duk da irin duk abin da gani a cikin haka Allah ya kara ya aka yi mata ilhami, ta ajiye shi, ta ɓoye shi a cikin wannan kogo din. Sai tana zuwa lokaci lokaci tana ganin shi. To ta ce biyar Allah, in ta zo wani lokaci ta same shi, sai ta ga yatsunsa suna fitar da, wata yatsa tana fitar da nono, wata yatsa tana fitar da zuma, wata yatsa har ruwan dibino, wata yatsa tana fitarwa, wata yatsa tana fitar masa da mai. To kaga ikon Allah kenan. Ta ajiye shi a cikin kogo, da yake Allah ya kaddara shi ne dai wanda zai halaka shi Lamaruzu din. Kamar yadda Allah ya yi shi zai halaka Musa, shi zai halaka Fir'auna, sai Allah ya kai shi gidan Fir'auna, shi ka mai girma a gidan Fir'auna, ko wasu ma ta zo gidan ana biyan ta kuɗi tana shayar da shi. Zaka duk abin da Allah yake so zai yi, duk abin da Allah ya kai dai kai sa'a, komai ya zo maka da sa'a. Ka zauna da kyakkyawan zuciya, ka zama kana wanke zuciyarka tana wanke abin da Allah ya yi kawai, alhamdulillah, ka sallama ga abin da Allah zai yi. Kaga wannan duk yadda ake yi, duk yadda suke yi don ya su kari su ji tsoron wanda zai karya su, tunda albarshi a zalunci baya dawama. Eh, zalunci ba zai taɓa dawama ba. Duk wani mulkin da kake, in dai kai kanka ka zauna kasancewa ɓangarori da yawa sun fi Allah ya isa, to wallahi duk wani shi da fita kana cikin tashin hankali. Wato in dai ba ka adalci wa al'umma, baka ji al'umma ka alhamdulillah, Allah saka, Allah karbiya, a to wallahi duk wani shiri ka ko a taru a yi waye a ce wallahi sai lokacin abin da kake tsammanin kar sai Allah ya kawo canjin shi. Ba ka to kar ka zauna wajen kana da mulki kai ta wani shirye shirye, kai sai ka yi, sai ka yi, sai ka dawo ta kowace hanya sai mun juya ya ma shirya. A ina, ai ba haka ba ne, har yanzu al'amari a hannun Allah yake. Kar ka wani juye juye, mun riga mun gama zaɓe ka na kan ayi a zaɓe ka kuma ka mutu, to me amfani kuma juye juyen? Ka ga kaje gaban Allah ma za ka yi juye juye, ka zalunci al'umma, to gashi ka zo gaban mu kuma, misali ake faɗa. To komai a hannun Allah, musamman masu mulki. Kaga dai yanzu Fir'auna, duk fir'aunanci shi, wanda zai halaka shi a cikin gidansa ba ya zo ya ci abinci ya girma kuma ya halaka shi din. To shi ma da marutu gashi shi cewa ai ma a raba mata da yara da ji zalunci da sarki, mata da mazan gaba ɗaya kar su ƙara haɗuwa sai lokacin da aka zai su ma addinin su a lokacin mace in tana al'ada ba ta je wajen mijinta ba. To shi kenan Annabi Ibrahim haka, sai kuma Allah da ikonsa wajen girman shi sai ya zama duk wata ɗaya ana ba shi matsayin kamar shekara ɗaya ne. Wato yadda yaro yake girma, to shi sai sayyidina Ibrahim duk wata ɗaya sai Allah ya, saboda shiri ne na Allah, sai da wata 16, wata shekara 16 kenan, ya samu ƙarfi, sai aka fito, sai aka je ya samu ƙarfi, yanzu zai fito ba za a ma gane ko yana cikin sarki ya yi mafarki tun kafin wannan lokacin ne, ba za a ma gane cewa shi ne ma wannan wuri. Bayan ya fito, yana fitowa malamai suka ce sai ce mata, mama, wane ne Allah ki ne? Ce a ni ne Allah ka. Sai ce, sai ta ce, sai ya ce mata, a to ke kuma waye Allah ki? Ita ce babanka. Yace to baban da shi ma waye Allah shi? Ba kaga fa fara samu baban da shi ma waye Allah shi? Ita ce Namarudu. To shi Namarudun waye Allah shi? Ta ce kai, wannan yaro ko magana fa da ba fi ƙarfi. To saboda haka sai ta ce ta gudu, sai ta tashi hankali, ta zama miki, ta ce kai, ina tsoron bakar ko wannan yaron nan fa shine wanda zai je halaka, shine wanda ake maganar sannan ba zo ka ji abin da yake faɗa. Daga zuwa ce kai, waye mamanka, waye waye? Daga zuwa sai tambaye shi waye, sai tambaye shi waye Allahnka? Sai ce sai tambaye shi ba waye Allahnka, mamanka ma. Sai ya ce a to maman dawo ba.
Nace ne ce ni, sai ce kai ba, ya ce Namarudu. Sai ce to Namarudu waye Allah shi? Zaka ce sai mare shi. An fara shiga tashin hankali ke. Shine wa kazalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi wa yakuna min al-muqinin. Falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Falamma ra'a al-qamara bazighatan qala hadha rabbi. Falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin. Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Falamma afala qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikuna bihi. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikeen. Fa hajjahu qawmuhu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadani wa la akhafu ma tushrikuna billahi illa billahi shay'an.
إلا أن يشاء ربي شيئا.
Wasi'a rabbi kulla shay'in wasi'a la tadhakkaru wa kayfa akhafu ma ashraktum wa la takhafu annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi sultana. Fa ayyul fariqayni ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا كلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين هديناهم فبهداهم.
آتاهم الكتاب والحكم والنبوة.
ومن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداهم مهتدي. To kaji shikenan sai aka zo saboda ya samu yanayin yanda abu yake tafiya. Da ya zo aka fara fitowa da shi, sai aka nuna, sai ga abin da ya fara gani kamar a ya fara ganin kaukab. Da ya ga tauraro sai ta, a wannan Allah na ke. Da aka daɗe sai tauraro ya bace, sai ta, a na ai abin da yake bacewa ba Allah na ba ne, Allah na baya bacewa. Da aka wuce ya zo ya samu sai wata. Da wata ta fito ita ma ta ɓata, ya ce inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi min
أكونن من القوم الضالين.
La akuna min al-qawmi ad-dallin. To in ba abun nan bai zama ga wani ma ba, ni dai na san Allah na dai baya, zan zama cikin batattu. To yayin da ya ga falamma ra'a shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Ko falamma afala qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal mushrikeen. To kaji Annabi Ibrahim ke da irin abubuwa da in ka je duk karatu zai kawo mana da wayannan a cikin duk za a kawo annabawa wayanda aka yi albarka wayanda duk suke ciki. To baban da ya gan shi to shi nan Alqur'ani da yake shi Annabi Ibrahim ya zo da yawa a cikin Alqur'ani. To a nan da ya zo aka cewa yi wasu fi kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Suka jabi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'an. Ya babana, lima ta'budu ma la yasma'u, me za ka je kana bauta abin da baya ji, wa la yubsiru, baya gani, wa la yughni anka shay'an, ba zai amfane ka ba. Me amfanin wannan bauta? Ba zai yi ba baba. Ya abati la ta'budu shaytan.
قد جاءني
Yawa sai ce ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika bihi Fattabi'ni ahdika siratan sawiyyan.
فاتبعني.
Yace ya babana, amma ni fa qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika bihi, ni ilimi ya zo mini na annabta wanda kai bai zo maka ba, amma ka bi ni mu tafi duka siratan sawiyyan ma da kai saboda kai ka hanya madaidaiciya. To sai ya ce kuma ya abati la ta'budu shaytan, babana kar ka bauta wa shaytan, inna shaytana kana lirrahmani asiya, shi shaytan ya zama ubangijin Rahman, wato asiyar da ya sako ne makiyin Allah. To wannan da mu ake yi gaba ɗaya, mu guji shaytan. A gidan mun ba uzu billahi minash shaitanir rajim, inna shaytana lahu aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Ba mu da maki, ba ka da maki, duk wani maki ƙarya ne. Shaytan shine babban maki wanda yake so ya raba mu da Allah, ya raba babanmu da gidan aljanna, kuma baya son mu koma aljannan mu je mu samu babanmu.
A mu je mu zuwa da shi inna shaytan kana lirrahmani asiya.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Ya abati, ya babana, inni akhafu, ina tsoro, an yamassaka, ina tsoro an yamassaka kar shaytan, an yamassaka min al-azab, ina tsoron kar ka bari ba maka tsoron azaba, fatakuna lish-shaytani waliya, ina tsoro maka azaba don kar ka je ka zamo, wato ka zama karini shaitan a cikin wuta. Ba na son ka je ka da shaitan ko ka zama waliyi na shaitan.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
قال أراغب أنت، قال أراغب عن آلهتنا يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
عن آلهتي
Yace أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ Ibrahim, kuma yanzu Allah nawa ne ba ka so, kana kin Allah na, kana zagin sa, annabi ya Ibrahim. To wallahi la in lam tantahi la arjumannak, ina gaya maka in baka yi nesa ka daina zagin Allah mu ba, ka daina zagin dodon mu, to gaskiya ka yi nesa, in ba haka ba zan la arjumannaka, zan jefe ka da duwatsu ko da maganganun masu marasa daɗi. Wahjurni maliyan, ka nisance ni kawai. Ka nisance, ka da nisa, ka nisance ni, in ba haka ba gaskiya in na ganka ma ni raina ɓaci yake yi, saboda kawai ka bar nan wajen kawai.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. To bayan baban yayi faɗa, shi sai ce salamun, qala salamun alayk sa'astaghfiru laka, babana ai haƙuri, Allah da zan nema maka gafara ma a wajen Allah. Kuma shi yana faɗa nan ne, shi yake faɗa cewa to wannan hujja ce ga duk wanda zai yi magana wa babba, musamman iyayen shi, duk yanda suka ɓata maka. Ka ji da kafin da muka yi jiya na shekaran jiya da wancan sura, ko me kai dai za ka ba su amsa ne cikin kwanciyar hankali, ka gaya masa magana mai daɗi. Qala salamun alaikum sa'astaghfiru laka, ai ma insha Allah kar ka yi fushi, kar ka damu ba, Allah da zan ma nema maka gafara ma wajen Allah, innahu kana bi hafiyan. Ai ni wato mana Annabi Ibrahim ya ce wato ma'ana ni ai ni dan gatan Allah ne, wato ba na tambayar abu Allah yana mini da ni ba na tambayar Allah bai bani ba. Saboda ka saboda wannan da nake da shi zan maka addu'a Allah ya yi maka, Allah ya gafarta maka. To nan mutane da yawa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga kan Adamu har kai shi ba a taɓa samun wani cikin kakannin shi ya zama mai bauta wa dodo ba, sallallahu alaihi wasallam. Tun da to waje ne ake cewa wannan Azara din dan uwan baban shi babansa ne. Saboda in ka je wancan karatun na cikin suratul Hijr ko, rabbi qad wa qima salatu min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a, ya ce rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Kaga a can yana yayi addu'a har da iyayensa. A ganda inda ba baban su shi wannan dai kafiri ne, ba zai yi masa addu'a ba. Da ko inda aka yi magana cewa Ubangiji ya yi magana cewa ba a yi wa irin ba a yi wa kafirai iyaye kafirai misali wanda aka sani lalle sun mutu a cikin kafirci, bayan da ka iya. In mutum ya mutu yana la ilaha illallah, wannan ba da in an je lahira akwai yadda za a yi. Amma in babu la ilaha illallah nan gaba ɗaya, to babu yadda ka iya, sai dai ayi haƙuri. Sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiyan.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Wa tazilukum ma tad'una min dunillahi wa ila rabbi asa an la akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Yace to shikenan, wa tazilukum ma tad'una min dunillahi. Yace to yanzu kan zan ne zance, zan tafi din da abin da kuke bauta wa Allah, da abin da kuke bauta kawun ba, wato ko ba bayan Allah, wato da dodannin ku da abin da kuke bauta da ku da dodannin da ba ni, wa tazilukum, zan bar ku. Wa ma tad'una min dunillahi fa sai ina nema wajen Allah inda da ne Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, wato kar ma na zauna cikin ku har ma ya zama, wato kar na zama cewa Allah ba zai karɓi addu'a ta ba. To saboda haka ni yanzu zan bi can in nesa da ku, in je da Allah zai karɓi addu'a ta, kar na zama cikin shakiyai.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله ووهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
فلما اعتزلهم.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله ووهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
دون الله.
Yace to ai Ubangiji ke to bayan falamma ta zala, bayan ya tafi ya yi hijira, Ubangiji ya ce daga su da abin da suke bautawa, sai Ubangiji ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba. Saboda haka muka ɗauke masa kewa, sai muka kawo masa, muka ba shi cikin ƴaƴansa, muka sa masa Ishaq, annabi Ishaqa da Yaqub jika. Kuma duka Allah ya ce wa kullum ja'alna nabiyya. Allah ya ce duka kuma na mai bayan Allah ya kawo mana su, ya azurta shi da su. An ya su din da yake ta malakad atina ala Ibrahim alkitaba wa fi nubuwata wa atina mulkan azima. Ko Allah ya tara wa ali Ibrahim, wato Allah ya ba su kuɗi da ƴaƴa da girma da annabta. To Allah ya dukkan musu wannan, kuma na da wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub, sai na haɗa masa Ishaqa da Yaquba, wa kullum ja'alna nabiyyan, duk sun sa sun zama annabawan Allah.
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. Bayan ووهبنا لهم من رحمتنا, Allah ya ce mun sake ba su wato daga ni'imomi min rahmatina, kuma waja'alna lahum lisana sidqin aliyya, sai muka zama zuriyar Annabi Ibrahim ɗin nan, sai muka ɗaukake ta, ta samu wani alfarma na yabo, wato sidqin aliyya da ta maɗaukaki. Dukansu kowane addini ma so yake ce jika jika. Kaga in ka je Yahudawa za su ce baban su Annabi Ibrahim. Kowane addini cewa yake yi Annabi Ibrahim shi ne babanmu. To saboda Allah ya ɗaukake shi, kuma ba za ka taɓa jin wani ma kana Ibrahim yake cewa hanifa wa ma kana minal mushrikina. Shi Allah ya wanke shi sai ya jira Ibrahim daga shirka. To sai Allah ya tsare sai ka ko ina kace Annabi Ibrahim ya kace kowa Allah Allah yake ya haɗa zuriya, ya zama zuriyarsa ya haɗa shi sai na Ibrahim. Kamar yadda shi yake faɗa a karatu cewa in Allah yana son mutum, sai ya gaya mala'ika Jibrilu ina son mutum. Sai mala'ika Jibrilu shi kuma sai a ce ya gaya wa duniya gaba ɗaya Allah yana son sa. Yasa shi waliyin Allah za a ga kawai ana son sa, sai ka rasa me yasa kake son shi. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulub walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Sai Allah ya saka soyayyen bayin Allah, sai ga waliyan Allah su zama masoya a cikin mutane. Wace Allah da wani lisana sai kinaliya ya zama Annabi Ibrahim su zama mai masoyiya, kowa yana son ya haɗa su, ya haɗa sunansa da shi.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
واذكر في كتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. Kuma kaji kun ji jama'a, tun daga can ake cewa wasu ana cewa an kira Yahaya, an kira waye, ana kiran an wasu fi kitabi Maryam, wasu fi kitabi Musa, wasu fi kitabi Ibrahim. Me yasa wai Allah yana gaya wa manzon Allah Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka wa ja'aka fi hadhihi al-haqqu wa mau'izatan wa dhikra lil mu'minin. Yace ya Rasulullahi, ina fakir muna ga kissoshin annabawan nan saboda ka riƙa jin yadda suka rayu, a riƙa baka labari, ka ji yadda abubuwa suka, don hankalin ka ya buɗe, riƙa kwanciya. To haka shi yasa mu ma shehunan mu muka sa maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulidi ba abin da ake a maulidi sai gaya mana tarihin manzon Allah. To saboda haka baka da hujja ka ce maulidi ba kyau, ko ka ce a annabi bai yi ba, ko waya wanda ake don shi, ko ka ce kuma yayi ko. Amma ai za ka je birthday na sauran mutanen duniya, ko har a gayyace ka, shugaban kasa ya kira ka birthday, har matar gwamna ma tana kiran malamai birthday ko. In an je ne ake faɗa? Ba sai aka gwamna in an gama abubuwan ba za a kama yanka kek ba, sai an ce wannan shine wane wane yayi kaza yayi kaza ba. Ai maulidi kenan mu a wajen in an zauna tarihin manzon Allah ake karanta mana, saboda Allah ya ce annabi kullun naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbita bihi fu'adak. To annabi kenan Allah ya ce ina karanta, ina gaya maka tarihin annabawa. To yaya mu yanzu nan da muke karanta wannan tarihohin ba sai ji muke kamar a zamanin muke ba? Hankalin mu na kwanciya, muna ji ana ta wasu kurwar ana ce wannan, muna ganin in mulki ne, in dai gawa ga in da gashi Allah ne yadda ya so. Kaga dai Isa, Allahu akbar, uwarsa kawai ita ba ta fara yin wankan haila, tana fitowa kawai da ciki ta aike shi. Ikon Allah, Allah ya yi hikima a wajen. Don me? Ai akwai fa wata mace wacce ita kuma ba ta da uwa, ita uba kawai take da shi. Wanne ne ban mamaki? In dai an ɗauke wanda ba uwa ba uban aka yi shi Adamu, to ai wanda ya fi mamaki wa wanda take da uba ba ta da uba, saboda namiji ba da wajen ajiye ciki ko. To Adamu sai zama Adamu baban Hawwa ne, Hawwa ba ta da uwa. To saboda haka Allah yana son ya haɗa ga can an yi ba uwa ba uba, ga wannan tana da uba ba ta da uwa, to ana neman mai uwa ba uba, shine Allah ya halitto Annabi Isa. To an haɗa Hawwa da Isa kenan. Isa yana da uwa ba da uba, Hawwa tana da uba ba ta da uwa. To kaga duk wannan kaji abin da Allah yake yi. Yau ga ɗan jariri daga yana cikin yanzu na aka yi fi awa ɗaya awa biyu ba ya fara cewa mutane inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati. A yanzu ba ka kai shi. To duk dai a nuna maka hikima ta Allah. Kai dai kawai ka zama mai tasiri. To abin da aka ce maka Allah, ka ce Allah yayi, Allah zai yi abin da yake wannan. In ya kare kai ce kun fa za ka ga amuran ai ma sai ma an haɗa ciki ko an haɗa wani ƙasa daga Allah ya ce kun kawai a adaran ma za a yi cewa kun ya tashi, ba ma haɗa ƙasan ba, amma don Allah na sanya hakan wata hikima a ƙasa, ƙasan nan da za a haɗa wani karatu ne, wani hikima ne saboda jikinmu haka. In ba haka ba kawai sai za a ce Adamu kawai sai kwalwa cikin mala'iku a fara masa tambayoyi. Ka gane ko? To duk kana tafiya da Qur'ani, Qur'anin nan bai dabbaru ayati ko wani sannan ulul albab. Allah ya ce muna karanta mu don ku tattafi za ka yi baka ba ko Qur'ani ce wuce ba ne. Ka zauna in an ja maka aya ka tsaya ka yi tadabburi akan aya. Hikimomi ai duk yanzu sharrorin da yake faruwa a duniya da ake cewa makiya Allah, ai sirrin musulunci, littattafan musulunci suka ɗauka, suka ɗauki duk abin da suka ɗauka nan, duk hikimomin na cikin littattafan musulunci suka samu shi. Saboda an dabbara an ce in an haɗa alif da wawu, an haɗa wannan arithmetic ɗin, an haɗa wata abu kaza zai yi. Duk wani jirgin sama wurin da yake kallo. To ai musulmai ne suka tsaya suna wasa. Inda su ma za su dabbara su riƙe al'uwa a ƙofar Allah, ai abu babu zai motsi ba ko? In an hana ku yi motsi ko me, in kawai suka haɗa su gona su abu ba zai motsi ba. Ko misali kowa ya gwada ya riƙe abin da Allah ya bashi, ya mai da hankali a kashi. Bai tabbar ayati wani ya saka ul albab. In ka ga ana kafin fari ka tsaya ka ji, ka ɗauki abin da ka ɗauka ka koma ka duba wani hikima ne Allah ya saka a wannan waje. To an yi wannan, aka zo aka yi sai jira Ibrahim baban kowa da kowa aka yi. Yanzu za mu shiga Annabi Musa. Daman shi Musa ya mun sani shi ya fi kowa, an fi maganarsa da yawa cikin Alƙur'ani. An ce ya zo ya kai na 130 da wani abu ko an ce ya kai 130 da wani abu aka ambace shi a cikin Alƙur'ani, kuma shi ne kusa da banda Annabi Isa. Wasu fil kitabi Musa Innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Ka ba su labarin Annabi Musa. Annabi Musa mutum ne mai ikhlasi, ko mutum ne da mukhlaas, wata muka kiyaye shi duk abin da yake ciki. Allah ya sa da ke kawo abin ya faru sai mu kiyaye shi a ciki. Ana neman sa a yanka shi, muka cire shi. A duk dai mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Sannan shi Annabi Musa annabi ne, rasul manzo ne kuma annabi. Da yake a nan gaban mun shiga suratul Taha, za a yi karatu sanan da karatun sa yake da yawa. Saboda haka nan innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya.
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. وناديناه muka sai muka kira shi min janibin turi ayman, wato sai muka kira shi zuwa dutsen Turi Sina, amma al'aiman wato yana janibi, yana ɓangaren hannun dama sai daga inda ya fito shi Musa din. Wa qarrabnahu najiya, Allah ya muka kusantar da shi, sannan muka ba shi gata, shi ya zama muna magana da shi. Yana Musa kalamullah, shi yana magana da Allah. Allah ya ɗauke shi babban abin da qarrabnahu najiya, mun matso da shi kuma muna magana da shi.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Wa habna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya. Ko muka yi masa daga rahama ga ni'imomin mu, muka sa ɗan uwansa Haruna yayansa, wanda shi ya roƙa, shi Musa ne ya roƙa akan Allah ya bashi. Yake ta yana yake faɗa wancan karatu, Haruna akhi ujjul bi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kaseera wa naskuruka kaseera innaka kunta bina basira, qala qad utita sulaka ya Musa. To shi ya nema wa ɗan uwansa annabta. Shi yana gaya mana kullum a wa'azinsa sai to ‘yan uwa guda biyu ne. Akwai ‘yan uwa na Annabi Yusufa, akwai Musa ɗan uwa na Musa na Haruna. Shi dai ga yadda ake duk da dai annabawa ne wani misali, amma a ƙarshe ai shi cewa ya faɗa ne a can illa anna zaka shaytanu bai kuma bai da ikhwati Ibrahim an ya ce ƴan uwa na din ma shi Musa ya ce ƴan uwa shi Yusuf ya ce ƴan uwa na ma shaytan ne kawai yayi abin da yayi ba a halin ɗan uwa na ba annabawa misali. Kaga su ma kaga, amma dai ka gane tafiyar da take. To amma Musa shi ya roƙa wa Allah, Allah ka sa Haruna ka bashi annabta, ka haɗa ni da shi mu je mu isar da sako, saboda ni harshe na baya fita, amma shi ka bashi annabta don mu je da shi harshe sai ya fi harshe na fita, ya za a fi jinsa. Usjud bi azri wa shirku fi amri kai sabbiha kasira wa rasuluhu bi musa qala qad tisla Musa. Na'am, bismillah.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. Ka sake ba su labarin annabi Isma'ila. Ina innahu kana sadiqal wa'd, wani mutum ne mai cika alƙawari. An ce sun yi da wani su haɗu a wani waje, ya kira shi kwana 3 mutumin bai zo ba. A wani kawai ma ce shekara guda ya yana zuwa don su ce yana faɗa a nan cewa to wanda yana nuna mutane a zauna a riƙe cika alƙawari. Kaji kirari da Allah ya wa annabi innahu kana sadiqal wa'd. Kar kuma ka nuna jama'a a zama irin wasan nan da ake wa ai siyasa ne, ai sai an musu haka. In ka san ba za ka yi wa mutane abu ba, kar ka yi musu ƙarya. Allah ya baka wannan iko, za ka cewa za a yi, za ka iya cewa ba za a yi. Me ne wa mutum ƙarya? Me na yaudarar shi? Ka shiga cikin wannan abun na alamar da munafiki salasa ko iza haddasa kazaba, ko in yayi magana duk maganar da ya sai a ce ƙarya ne. Wa iza wa'ada akhlaba, idan yayi musu alƙawari ba zai cika alƙawarin ba. Wa iza tumina kana, idan aka bashi amana kuma zai ci. Iza haddasa kazaba, duk maganar da ya ƙarya ne. Kamar wani hadisi da yake cewa ka kiyaye ƙarya, ka sani ƙarya yana jawo mutum ya kai shi ya halaka shi. To shine sai mutum ka zama ka yi hanyar ka inda Allah ka saba Wato kai ta ƙarya, kana ta ƙarya har a rubuta, kai ka ɗauka wasa ne, har a rubuta makareci, a rubuta ka makareci. Sai a zo mutane ya ce wane wane ya gaya maka wannan ƙarya yake, har ya zo wannan. Wato kana ta ƙarya wa mutane, kana ta ƙarya wa mutane, har ka zo a yi magana, sai Allah ka rabu da shi, dai to sai dai Allah ya sa mun yi, amma wane makareci ne, ba zai yi ba. Kai kuma ka ɗauka wasa, ka ce wa mutane ai siyasa. La, wallahi ba haka ba. Ɗan adam ɗan adam, ai ya san za ka iya yi ne ya tambaye ka. Saboda haka kai wanda Allah ya ba wa mulki ko ya ba, akwai inda ake maganar ƙarya ta zama ta kyau, shi ne aka ce wajen dabara, wajen biyu ko uku ne. Wajen aure za ka iya mace ɗan yaudarar nan da ake yi don ka aure ta ko, sannan za ka iya yin wata dabara na magana da ba ka, amma don ka yi sulhu tsakanin mutane. Ka tabbata wannan magana in na yi ta za su gyaru, to sai ka shishirya ka annan duk ba kuma wajen Allah, amma ka san ba za ka ba mutum abu ba, ba za ka yi mishi ba, ka ce masa zan maka, kuma kai ka san a zuciyarsa ya san shi ba zai ba, wai yana cewa insha Allah ba ne. Ka san ce insha Allah yana iya faruwa a kowane lokaci. A ya riga ya san dama ƙarya kawai ya maka, to Allah Allah ai wani maganar siyasa ne kawai. A wallahi ka daina, in ka ƙi ka daina, wallahi Allah wani abun nan da muke so, in Allah ya yarda in na samu zan maka, amma yanzu ba hali, in Allah ya yarda. Ba kuma suka ce insha Allah, wai zai ce maka ai insha Allah da ba Allah. A'a, kai kwata kwata ka cire maganar yaudara, saboda Allah ya san zuciyarka. In kai ka ce ai an ce insha Allah ba komai, eh to amma Allah ya riga ya san da ƙarya kake kace insha Allah din. A amma ka bari insha Allah na gaskiya, ba wanda ya hana ka. In Allah ya yarda zan saya ma jirgin sama insha Allah. Eh man, in Allah ya kawo zan yi maka, misali wa ake ba, amma ka san abu zai yi ba, ka san ƙarya ne ka ce wa mutum. To aka ce hadisin ya ce iza hadasa ka zauna, kullum suka yi magana ƙarya kawai suke maka. Wa iza wa'ada akhlafa, ya riga ya san ko zuwa da misali ka zo ne, to za ka same ni daga ƙarfe 10, ya riga ya san ƙarfe 9 ya fita ya bar gidan. Ya riga ya san kawai ƙarya ne, ka same ni a waje kaza, ya san ba zai je wajen ba. Kai kana wasa da halittar Allah, ba za ka gode wa Allah da ya baka ba. Yau ko da Allah ya so, shi da yake kake yaudarar na fa, kai ne za ka zo kana tambayarsa ba. Allah ya maka arziki, ana ganin girman ka, kuma ka tsaya kana yaudarar kanka. Yana ga cewa an gama abu ake shan wahala, a kulle mutum, a sa cikin fitina, cikin tashi hankali. Shi ya ɗauka kawai lokacin da kake aikin da aka baka karan sunan Allah, ka yi ta haɗe haɗe, ba kai gaskiya ba. Shi ne yanzu an cire sunan mulkin, to sai kuma mu gaya wa ba bai tare ka ko da zai koma asfarar safili, sai a koma kai ka fi kowa ƙasa, ba za ka iya fitowa mutane ba, duk inda ka fito ana neman ka za a kulle ka. Kai ne kai wa kanka, Allah ya zaɓe ka, ya ɗaukaka ka, ya shirya ka, ya kai kai yaudari kanka, kuma kai ka sa kanka. Sai Allah, Allah ne kaɗai zai iya wa mutane, ban da shi ba mai iya wa mutane. Saboda haka abin da zai yi ya yi, abin da ba zai yi ba ka ga mutane gaskiya, ba dole ba ne, saboda kasu haɗa ka da Allah ba addu'a ka je kaiwa haɗin kai alheri.
Kwana da shekaran jiya muna tare da wani mutumi da sa zai ce wani ya yi wani alkawari, sai wani ya ce ya yi mutumin na rabu da shi. Da muka haɗu je wancan sati ne, na ce wani ya yi wani alkawari, wani muka yi ta musu da mutane, suka ce wallahi magana ne kawai, karabu kawai magana ne. Shi kenan ya shekaran jiya mutum ya tambaye ni yaya, na ce ai a nan daren ana yin magana kuma ya biya buƙata.
To ka gani a lokacin duk kowa ya ce ba zai yi ba, saboda an san halinsa cewa ƙarya kawai yake. To amma duk a ranar ɗin yana yin, kuma a lokacin kuma ya biya buƙata ɗin. Amma me amfani ka bari mutane su shaide ka da cewa kai ka cika yaudara? Kar ka yaudari mutane, kar ka yaudare su, ka gaya musu gaskiya kawai, musamman ma mai mulki. Ɗauka yanzu kai babba ne, kai yanzu ka faɗa ne abin da ka faɗa ake son a ji. Ba zan iya yin kaza ba, amma za mu iya yin kaza. Ba zan iya baka kaza ba, amma za mu nemi kaza mu baka. Abin ne ya yi yawa, sai a kuɗi, amma in Allah ya da za mu ga yadda za a yi. Kuma kai da cika alƙawari, idza wa'ada akhlafa. Hadisi ya ce yana da cikin alamar munafiki in yayi magana ƙarya yake kullum. Ka dan yayi alƙawari babu cikawa. Ai wani ya maka alƙawari kaza, ka rabu da shi. Ai wani alƙawari sa sai dai Allah. To kar ka yadda a shaide ka da wannan abu. Idza tumina kana, kar a baka amanar mutane ka ci amanar su. In an bashi amana cinyewa yake. To in an baka amanar mutane kar ka ci amanar su. Allah yana kallon ka, kuma Allah ya san in ka ci amanar su, ya san ka ci amanar su. Kai kanka ka san in ka ci amanar su, ka ci amanar su. Don kai ka san naka, ka san wanda ba naka ba.
Kai adalci a tsakanin mutane. In aiki kake yi, aka turo kuɗin da za ka yi aikin da shi, ka yi na aiki kawai, saura kuma ka yi abin da ya dace. Ba kawai a kawo kuɗin al'umma gaba ɗaya ka mai da shi naka ba, wannan zalunci. A kawo kuɗi na al'umma, kai kuma ka ɗaiɗe ka mai da shi yadda ka yi, sai wanda ka ga dama za ka biya, sai wanda ka ga dama za ka ci a ɓoye maka wani. A an kawo kuɗi, ka yi naka sabis ɗinka, duk abin da za ka yi sabis wanda aka baka, wannan naka ne, saboda kai ne babba yau an ware maka. Abin da ya sauran maka, yi adalci daidai gwargwadon zaman lafiyarka da mutane. Kar ka ci amanar mutane. Kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babban halin munafici shine cewa mutum a bashi amanar mutane ya ci. Allah ya kiyaye mu. To Annabi Isma'il, innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya.
A sadiqal.
Innahu kana sadiqal wa'di. Kaji shi ana yabonsa da cewa mai cika alƙawari ne. Kaji a wani kauri an ce kwana 3, a wani kauri an ce shekara yi. To kaji shi Annabi Isma'ila shi shine dan Annabi Ibrahim, shine kakanmu, wato shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine a cikin annabawa ya zama balarabe. Ya aka yi lokacin da Annabi Ibrahim ya tashi zai tafi can ƙasar Masar, a hanya irin masu tattare in an zo shiga boda, to lokacin sarkin zamanin, in an gama mace mai kyau, automatic kawai za a kai wa sarki mai ƙwace ne. To an zo boda za a wuce, Annabi Ibrahim ya tare da matar shi, sai aka ce mata, aka ce wannan ba sai ce ƴar uwarsa ce, ne uwar ce za ka tafi da ita. Amma sai aka ce sai aka yi masa abu kamar CCTV, da aka tafi da ita, duk abin da yake faruwa yana kallo. Wato don ma kar Ubangiji kenan, don ma kar a je ya samu wani shakka, ko sai aka yi masa kamar CCTV, duk abin da aka je ana kallon ta da sarkin. Sarki duk yadda ya yi ƙoƙari, sai Allah ya hana shi, ya kasa, yana bai ya tuba, kuma har ya zo ya bata kuyan da Hajara. To Annabi Ibrahim da lokacin da Hajara da matar shi da ɗan uwan shi Annabi Lutu, to aka tafi, shi Annabi Ibrahim an daɗe ba samu haihuwa ba shi ba. Hajara za ita Sara suna tare, sai ta yi masa cewa to ko zai gwada da wannan kuyan gadin, ta ba shi ita, ka gwada ko ita Allah zai kawo mana zuriya ta jikinta. To suka shiga da ita, ta samu ciki, shine aka haifi Annabi Isma'ila. Da aka haifi Annabi Isma'il, bayan tunda kuyan gaci, kuyan gaci, kuyan gaci tata, ita kuma ta bayar, ita kuma ta ce ayi. To sai gira ya dan fara kama ta kamar kishi na ciye zafi cewa wannan ta ayu, ka gane kenan. To sai Allah ya umarci Annabi Ibrahim, sai ya ɗauke su, Annabi Isma'ila da Hajara, ɗauke su can bi bakkati mubaraka ta wajen alamin ne, inda yake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, inda yake cewa zuriya ce.
Askantu min zurriyati
Tabi fi duwari gairi fi inda baitikal Muharram rabbana tilka sa'at fatabi tan tawil ya farsuka bil samaratin Allah ne shukura. To sai ya ɗauke su ya kai su can inda Allah yake nan ne jikin Ka'aba. Sai aka kai Annabi Isma'ila da Hajar, ya kawo su gaba ɗaya, ya ajiye su, ba kowa ba komai sai Allah, daga ita sai jariri. Ta ce masa, bawan Allah, yanzu ka ɗauko mu ka kawo mu nan. Aka ce yana ajiye su ya juya, ba zai ba iya kallon su ba. To umarni ne daga Allah, ba yadda ya iya. Ya san Allah, inna Allah la yudiyu ajra musi, Allah ya san ba zai walakanta amanarsa ba. Da ya ajiye ta da yaron, ta ce masa in suka ajiye ko motar da aka yi, sai ya haka da kai. Sai ya ce eh. Ita ce Allah, in dai Allah ne, inna Allah la yudayyi ahla, tunda Allah ne ya ce ka kawo na, mun tabbata Allah ba zai walakanta mu ba. Aka bata da ke ta sai jinjiri. Allah abin da suke ci suna ci, da abin sha ya ƙare, ga jariri yana ta kuka, ita kuma ga yunwa, madara ba kusan babu kenan. To hankali ya tashi. To can shine sai take hawa inna safa wa marwa min sha'irillah, sai take hawa Safa, tana hawa za ta ɗan duwatsu guda biyu da Safa da Marwa. Tana hawa Safa tana leƙowa ko za ta hango wani hanyar, za ta hango wani abun da ya sama kamar ruwa a je wajen. Ta sauko Safa ta je Marwa, Ta sauko Safa ta je Marwa, shine wanda ga muke aikin hajjin nan so bakwai. To haka dai tana zuwa, tana zuwa, babu. Da ta zo ta zauna kawai, sai ga ruwan Zamzam yana bubbukowa daga kafar Annabi Isma'ila. Wannan ruwan Zamzam shi kuma sai ya zama cewa yana maganin kishi, yana maganin yunwa. Sai kuma tana sha, yana zama da kamar abinci, kuma dai gashi nan ga ruwa ne na sha da yaro duk aga alheri ya fara zuwa kenan. Allah ya tayyiwa ahlau. To suna zaune haka su biyu ba yanzu, sai wata karafka sun fito, Larabawa kenan, bani gizo ko Jurmawa sun taho, su ma sai suka zo suka abin nan ɗinsu ya ƙare, ruwan wajen ya zama duniya wajen abin nan kawai ana zuwa ba sarrafa za su zo ana ɗiban ruwan, ana biyan ta misali, ana shan ruwan, sai dai waje ya fara zama gari.
Juroma.
To annan ma a cikin su shi Annabi Isma'ila din ya aure, daga nan ne ya shiga cikin ya samu ya juya daga Ibraniyanci aka koma Larabci. To shi kenan, wata ran din an ce bayan shekaru ya yi auren, shi sai jina Ibrahim shi ne ya taho ya zo ya ga yadda suke. Da ya zo ya samu shi mijin baya nan, ya tafi, an tafi fatauci, ya tafi cikin ajiye ko an dai ya tafi ko gona ko wani baya nan ne. To sai Annabi Ibrahim ya zo da dogo dai, dattijo ba Allah, sannun ku, lafiya lafiya ne gidan? Ah, lafiya alhamdulillah. Me kuke ciki a gida? Ah, ya ba sai haƙuri, muna wahala, ba abinci, cikin fitina, wallahi abu wa rayuwar da ga yadda take. Ya ce to Allah sarki. To in ya dawo za ka ce mata canza ƙofar.